Ya tabbata daga Ubaidullahi ibn Mihsan al-Ansari an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi Muhammadu yace, Annabi sallallahu alaihi wasallama yace, man asbaha aminan fi sirbihi, wanda duk ya wayi gari a cikin gidansa, cikin iyalansa, a compound ɗinsa, yana da aminci, bai da tashin hankali, mu'afa fi jasadihi, lafiyarsa kalau, bai da wata cuta da take damun shi, bai da wata rahin lafiya da aka je aka gwada shi aka ga ta gallabe shi ko ta ishe shi ko ta zama masa damuwa ko matsala. Indahu qutu yaumihi, a wannan ruwayar ya zo indahu ta'amu yaumihi, yana da abincin yininsa, ma'ana ya ci ko ya ƙoshi, aƙalla ya zama yanzu da yake maganan nan cikinsa a cike yake, baya jin yunwa, iyalansa sun ci sun ƙoshi, ba sa jin yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ka annama hizat lahu dunya, wannan mutumin kai ka ce an taro masa duniya gabaki ɗaya ne. Ma'ana wannan arzikin da Allah ya basa na cewa yana kwance, yana zaune lafiya a cikin iyalansa. Wani wallahi zaka samu ya ci ya ƙoshi, amma cikin gidansa babu zaman lafiya jama'a. Ba abin da babu a gidan, duk abin da kake jin na jin daɗi ne Allah ya hore a gidan, amma gidan kuma yanda ka san wato bakin daga inda ake yaƙi, na rantse da Allah haka gidan yake. Yasa wani malami, Allah masa rahama, ya ce gida yana zama sirrantaccen gida ne, ba wai dole sai an mari babban gini ba. Ya ce ya zama gidan nan gida ne na kara da zana da bunu, ta yadda duk masu hucewa suna hango mutanen gidan suna kaiwa da komowa. Ya ce wallahi idan gidan yana zaune lafiya, to gidan sunansa mai rufin asiri. Ya ce amma idan gida za ka yi sallama 100 ba a jiyo ka a cikin gidan ba, tsabar masu gidan sun kule a ciki, ba wanda ke ganin activities ɗinsu da kai wasu da komowarsu, ba wanda ke ganin yanayinsu da me suke ciki. Amma in akwai matsala tsakanin mai gidan da masu gidan, tsakanin 'ya'yansa da matansa, tsakanin 'yan uwansa da kaza, ya ce wallahi wannan gidan asirinsa a tone yake, ko da dai a zahiri a rufe yake. Saboda haka kullum mu dinga neman rufin asirin Allah, dan shi Allah in ya tashi rufa ma asiri, to ba irin rufin asirin ni da kai bane, a'a, rufin asiri ne na duk duniya sai ta yadda asirin ka ya rufu. Kuma zai rufa ma asiri tare da kwanciyar hankali, tare da nutsuwar zuci, tare da samun yalwa, tare da samun ni'ima na rayuwarka. Wannan shine rufin asiri daga Allah. Allah ka rufa mana asiri ga baki ɗaya.